Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 68. Asad ne kawai yake fita tun safe, wani lokacin sai dare. Da ta tambayi Mom inda yake zuwa, ta ce mata wurin aiki yake fita. Da dare bayan sun yi dinner, ita da Mom ta yi ɗan shiru tana tunanin abin da za ta ci. Mom Jalila ta ga kamar magana Aya ke son mata kuma tana kunyarta. Ta kalle ta ta yi murmushi a hankali ta ce, "What is up, daughter? Kina son magana ne?" Aya ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Mom, sai yaushe ne zan koma gida gurin Iyami?" Mom ta yi murmushi mai ƙayatarwa kafin ta ce, "Au, I thought ai kin mance da Iyami tunda muka zo. Daidai da sau ɗaya na ji baki taɓa buɗe baki kin ambace ta ba." Aya ta girgiza kai ta ce, "A'a, Mom." Mom Jalila ta sake yin murmushi kafin ta ce, "Don't worry. Soon za mu je insha Allah." Cikin farin ciki Aya ta ce, "Allah ya kai mu." Yanda Mom ta ga tana farin ciki yasa ta cewa, "To kuma zancen makarantar ki fa, ko kin fasa?" Aya ta yi saurin cewa, "A'a Mom, ban fasa ba." Mom ta gyara zama ta ce, "Alright, amma da na yi tunanin nemar maki makaranta a nan Abuja, in ya so idan kun samu hutu sai kina zuwa ki yi a gurin Iyami, haka ya maki?" Shiru Aya ta yi da farko tana tunani, ta yaya za ta iya baro Kano da Iyami ta dawo nan ta zauna? Mom ganin ta yi shiru ta ce, "Idan ba kya so babu matsala, amma da na yi tunanin tunda aka akan ci gaban ki ne da mu, kamar karatun naki a nan zai fi ko? School mai kyau irin wanda 'ya'yan gata suke yi nake son kai ki, ki yi karatun ki cikin kwanciyar hankali, babu mai damun ki ko?" Gyaɗa kai Aya da ta yi wani tunani ta yi, ta ce, "Mom, nan ai babu wanda zai san na taɓa yin aure ko?" Mom da ta gano weak point ɗinta ta ce, "Sosai ma, amma can kin ga wannan principal ɗin na tsohon makarantar ku za ta iya sanar da su duka schools ɗin su ƙi karɓar ki. I think gara ki zaman ki a nan zai fi. Idan kuma kina so sai mu taho da Iyami nan ta zauna tare da mu, ko ba haka ba?" Da sauri fuska tana cika da fara'a ta ce, "I Mom, kawai mu taho da ita." Mom ta yi mata murmushi ta ce, "Alright, idan mun je sai mu sanar da Iyami plan ɗin mu ko?" Aya ta ce, "To." Da wannan Mom ta kashe batun. 2 days da yin maganar su, Mom ta fara yi musu shirin zuwa Kano. Wannan karon daga ita sai Aya kawai za su tafi. Yanayin aiki ya sa Asad ba zai bi su ba. Ranar ana saura 2 days su tafi. Mom ta sa Aya shiryawa ta ce direba ya kai ta ta gaisar da Mami. Tun zuwanta kullum suna fita za ta kalli gidan amma ba ta taɓa shiga ba. Haka su ma mutanen gidan ba su shigo masa ba. Saƙo ta bata a wani babban leda ta ce ta kai mata, ta ce tana gaishe ta. Aya ta amsa ta fita. Sam ba ta zaton gidan da ke kusa da su Mom take nufi ba. Sai da direba ya hon aka buɗe masu gate suka shiga. Aya ta buɗe baki tana mamakin irin gatan da Mom ke gwada mata. Yanzu a ce nan da gidan neighbors sai an kai ta a mota? Bata gama tunani ba direba ya parking ya sauka tare da zagayowa ya buɗe mata. Yana cewa, "Ranki ya daɗe, mun zo." Ledar da Mom ɗin ta aiko ta da shi ta ɗauko tana faɗin, "Thank you." Sannan ta sauka kan motar. Komai na gidan iri ɗaya ne sak nasu kamar twins. Balcony ta haura tare da danna doorbell. Ba a ɗauki lokaci ba maid ta zo ta buɗe mata. Aya ce mata murmushi ta ce, "Mami na nan?" Maid ta ce, "Yeah, she is upstairs. Come in, let me inform her." Aya ta gyaɗa kanta sannan ta shigo kamar falon gidansu, nan ma da hoton mai gidan. Kyakkyawa sosai, da ganinsa zaka san ya haɗa jini da wani yare daban ba Hausa Fulani ba. Saman Royal Chairs ta zauna tana ta kallon ko'ina ta gefen ido, saboda kada a ce mata ta yi ƙauyanci. Ita ma a zaman one month da ta yi yanzu, ta kile kuma ta saba da ganin abubuwa irin na gidan masu kuɗi. Wata kyakkyawar bafulatanar mata ce ta sauko bayanta. Maid da ta tafi sanar mata ne, tana kallon Aya ta saki fuska tana faɗin, "Welcome. Ke ne Hajiya Jalila ta aiko ki?" Aya ta gyaɗa mata kai, respectfully ta sauko ta gaishe ta. Mami ta amsa mata tana tambayar ta, "Ya sunanki ‘yan mata?" Aya ta ce, "Aishatu, amma ana kira na Ayatullah." Mami ta ce, "Masha Allah." Sai kuma tana sake kallon Aya ta tuno sun yi magana da Mom kafin ta tafiya. Ta sanar mata za ta je ta ɗauko ‘yar mijinta da duk suka san labarinta. Wadda ta da kallo Mami ce kafin ta ce, "Ke ne ta je ɗaukowa Kano?" Aya ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Mami ta ce, "Amma Hajiya Jalila ba ta da kirki. Shi ne amma bata sanar min ko ta turo ki ki zo ba sai yau? I think one month kenan ma ko?" Aya ta ce, "Eh." Waya Mami ta ɗaga ta shiga kiran wani namba. Ba a jima ba aka ɗauka ta ce, "Banafsha, sauko ki zo ki gaisa da baƙuwa." Banafsha ta ce, "Mami, wace ce?" Mami ta ce, "Come on, ki zo na ce, kina min silly questions. Sai kin san wace ce za ki zo?" Da sauri Banafsha ta ce, "I'm sorry Mami, gani nan." Hajiya Firdaus ta katse wayarta ta ajiye. Da sauri Banafsha ta ce, "I'm sorry Mami, gani nan." Hajiya Firdaus ta katse wayarta ta ajiye. Snacks da Snacks da drinks ta sa aka kawo wa Aya. Suna cikin ɗan fira da Mami da ke tambayar ta. Wata kyakkyawar budurwa ta sako cikin ƙananan kaya tana faɗin, "Mami, gani." Mami ce mata wani kallo ta ce, "Ga ƙawana, ki zauna ku gaisa." Banafsha ta juya manyan idanunta ta kalli Aya tana sakin murmushi kamar yadda ita ma Aya take mata sanda suka haɗa ido. Banafsha ta ce, "Hello," tana miƙa wa Aya hannu. Suka yi musabaha tare da amsa mata suka gaisa. Banafsha ta juya ta kalli Mami tana juya harshe da Larabci take tambayar ta wai wace ce kuma daga ina take. Da yake Ayan ta bi ta ƙwarewa, sai ta kamar ba ta jin su. Sai da suka gama zancen har Banafsha na cewa, "Mami, she likes her, tana da kyau." Mami ta ce, "Ai ‘yar wajen uncle ɗinku ce Abubakar wanda Hajiya Jalila ta je ta ɗauko daga Kano." Banafsha ta sa ihu ta ce, "La amma shine." Banafsha ta sa ihu ta ce, "La amma shine man bata taɓa kawo ta ba sai yau. Ai da na san ta zo da na je ni gidan." Mami ta ce, "A to, ni ma magana da na gama yi kenan yanzu." Hira Banafsha ta yi ta jan Aya da shi, ita kuma sai kunya take ji. Ba sosai ta sake da su ba, ba ta jima sosai ba ta ce za ta tafi. Ami ta ce, "Tun yanzu za ki gudu, Ayatullah?" Aya ta ce, "Ai kada Mom ta ga na daɗe ne." Mami ta ce, "Alright, amma za ki sake zuwa ki mana yini ko?" Aya ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah." Mami ta ce, "Allah ya sa, ki gaishe da Hajiyar. Ki ce mata na ga saƙo, na gode, kafin mu yi waya." Aya ta amsa tare da yi wa Banafsha sallama. Mami ta kalli Banafsha ta ce, "Ki je ki raka ta gida ko?" Babu musu ta tashi Banafsha ta tafi sama ta canjo dress ta sako. Hannunta riƙe da wayarta suka yi sallama da Mami, ta je ta sama ɗin ta ɗauko ta sako da leda mai kyau. Banafsha ta bawa ta ce, "Ki riƙe mata. Wannan babu yawa. Idan kun je kuma ki ce da Hajiya Jalila na ce ta kyauta da ta ɗauko ‘yar tata sai ta yi shiru ta ƙi turo min ita mu gaisa sai yau." Banafsha ta amsa, "To Mami," sannan suka fita. Direba ne ya ɗebe su a mota yanzu ma ya kai su gida. Aya ta ga wayar Banafsha tana kallo. Ta ce, "La, ke ma kina da waya irin na ya Asad?" Banafsha ta ce, "I, ke ba ki da shi?" Aya ta ce, "I, ba ni da shi." Banafsha ta ce, "Ki ce da Mama ta siya maki mana." Aya ta murmushi kawai bata sake cewa komai ba. Da suka shiga Mama ta ce, "Daughter, har kin dawo?" Banafsha da ke zama ta ce, "Mami, Mami ma sai da ta ce tun yanzu za ta tafi, ta ce wai kada ki ga ta daɗe ne." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ya Hajiya Firdausi ɗin take?" Banafsha ta gaida Mom ta amsa sannan ta sanar da ita saƙon Mami. Murmushi ta sake yi a ranta tana faɗin, Ta ya zan nuna muku ita haka da wuri ku rena min ‘ya? Tot ma dai ba mummuna ba ce ba, amma yanzu ai na san sai kun ku ganin kimarta." Nan gidan Banafsha ɗin ta zauna har dare sannan direba ɗin gidan ya mayar da ita. Washe gari Maitama suka je, Aya ta yi wa su Mama sallama da za su tafi haka Abba suka cika ta da alkhairi ga kuɗi kuma wai ta sai tsaraba, duk da Mom ɗinta ta sissiya mata tsarabar za ta bayar idan ta koma. The next day da ya kama ranar tafiyar su, ba su bar garin Abuja da wuri ba. Kamar yadda Mom ta tsara tun farkon shirin su, flight za su bi. Wannan karin zuwa Kano ɗin. Because wancan tafiyar bai mata daɗi ba, sam sun sha wahala wajen bin mota daga Abuja zuwa Kano da dawowarsu. Ku zo ku yi kallon hawa jirgi a gurin Aya. Da farko da suke shiga yadda take bin stairs ɗin za ka rantse wata celebrity ce. Sanda suka shiga ta zauna tana ta murna da jin kanta wai yau ita ce a jirgi. Abin da take gani yana wucewa ta saman gari da gidajensu tun tana yarinya. Sai ruguginsa da suke ji su yi ta ihu suna murna. Yau kuma ko da ta shiga cikinsa ba ta yi zaton haka ake ji ba idan zai tashi. Belt ma Mom ce ta sa mata, duk ta tsorata ta rirriƙe Mom ɗin. Allah ne ya rufa mata asiri bata cika su da ihu ba. Shi ma don kada ta ba da su ne da ta danne saboda ta ga 'yan gayu ta tsaya iya rintse ido da ƙanƙame Mom. Har suka lula cikin sararin samaniya jikinta bai bar rawa ba da sauke ajiyar zuciya. Sai daga baya kuma bayan tafiyar nasu ya fara nisa ta ta kalle-kalle ta window. Tana ganin yadda suke wuce gizagizai tana dariya kamar ba ita ce ta firgice ba. Haka ma lokacin da za su sauka Aminu Kano International Airport sai da ta rirriƙe Mom kamar za ta yi kuka. Mom dai sai sanin take mata don sosai ta fahimci tsoronta. A Kano bayan sun sauka, drivers da aka ajiye personal saboda uzuri irin wannan su ne suka zo ɗaukar su daga airport. Daga can directly aka kai su tsohon gidansu da ke cikin Nasarawa GRA. Shi kansa gidan ba asalin yadda suka fara zama yake ba, yanzu an yi renovating sosai tare da zuba masu da masu aiki da idan sun sauka za su kula da su. Nan da nan aka shiga hidimta masu babu ji babu gani. Bayan isowarsu wanka da sallah ne farkon abin da suka gabatar, sannan suka yi lunch. After then suka shiga suka ɗan kwanta sai da suka huce gajiya can bayan la'asar.
Sannan kuma suka fito suka shiga mota. Tunda Aya ta fahimci tafiya za su yi, take jin kamar an mata gafara. Ko da ta ga sun kama hanyar garinsu, bakinta gaba ɗaya ya ƙi rufuwa, sai blushing take. Har Mom Jalila ta kasa haƙuri ta ce, "Anya dota, idan zan miki aure nan gaba ba sai dai mijin ya tafi da ke da iyami ba?" Aya ta yi dariya saboda ta gane me Mom take nufi. Mom ma ta yi murmushi kawai tana kiran Asad da ɗazu ya kira ta tana bacci. Bayan ya amsa suka gaisa ne ya mata ya suka sauka. Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Ɗazu ka kira ina bacci. And yanzu kuma muna hanyar zuwa garin." Asad ya ce, "Alright Mom, idan kun isa ma yi waya." Mom ta ce, "Alright." Sannan suka ajiye wayar. Yamma liƙe suka iso garin Katako. Dama kuma ba su fito da wuri ba sai gurin ƙarfe 5. A bakin layin gidan mata 10 gaban rumfar su Baba Wada motocinsu suka faka. Duk da ba motocin da suka zo wancan karan ba ne, amma hakan bai hana Baba Wada gane su waye ciki ba. Da ɗan saurinsa ya taso ya nufo su yana faɗin, "Lale marhaban da mutanen birnin tarayya." Sauran buɗe motar Aya ta sauka tana jin kamar za ta ruga da gudu ta rungume Baba Wada ta bashi labarin ganin hoton mahaifinta da ta yi. Sai kuma dai ta ƙasa tsugunna tana washe bakinta. Ta ce, "Baba, ina yini?" Baba Wada yana kallon ta baki buɗe ya ce, "Ayatullahi, ke ce kika dawo haka? Me babar taki take baki kika zama 'yar lukuta?" Daga Aya har Mom dariya suka yi. Baba Wada ya ce, "Da gaske dai, da a wani guri na ganki ba zan shaida ki ba 'yata. Ina fatan kin yi min tsarabar irin abin da kike ci ko?" Aya sai dariyar jin daɗi take yi, wata ɗayan da ta yi ba a garin ba ita kanta ta san ta sauya fiye da zato. Gaisawa suka yi a mutunce kafin ya ce, "Ku shiga cikin gidan, bari na sa a kawo muku fura." Mom ta kama hannun ‘yarta suka wuce. Haka kawai gaban Aya ya shiga faɗuwa, tsoro duk ya cika ta. Rabanta da gidan tun ranar da Ahmadu ya sake ta. Ko da wasa kuma bata ƙara yarda ta yi ibin wucewa ta gurin gidan ba. Taimakon da Allah ya mata kawai Mom na riƙe da hannunta. Ba don haka ba za ta iya juyawa don ba ta manta irin tozarci da wulaƙancin da aka yi mata ba lokacin da lalura ta same ta. Daurewa ta yi sosai ta maida kukan da ke son ba da ita. Daidai lokacin Mom ta yi sallama cikin gida, Inna Asma'u da ke gaban murhu tana tuƙa tuwon dare, ta ɗago tare da amsawa. Fuskar da ta gani ya sa ta tashi tana faɗin, "Maraba maraba, lale jaɓɓama." Bata manta fuskar Mom ba, ganin ta janye da hannun Aya kamar makaho da ɗan jagora ya sa ta sake faɗaɗa fara'ar fuskarta tana faɗin, "Aya, ke ce kika zama 'yar lukuta?" Murmushi Aya ta mata, haka nan lokaci ɗaya Allah ya sa mata ƙaunar matar, ko don ta yi mata abin da ba za ta manta ba lokacin da take buƙatar taimako ne? Oho. Tabarma ta shiga ɗakinta ta ɗauko ta shimfiɗa masa tana faɗin, "Marabanku da sauka. Yanzu kuke tafe?" Mom ta ce, "Wallahi fa, mun same ku lafiya." Na Asma'u ta zauna tana gaishe da Mom, ta amsa mata fuska sake har suna tsokanar juna. Sama sama Mom suka gaisa da sauran matan gidan da suka zo har inda take, ana ta mata shishigi da cusa kai. Ita dai kallon su kawai take dan kaf ɗinsu in banda Inna Asma'u da Asabe da ta ji labarin sun taimaki Aya, sam ta ƙi sakarwa sauran fuska. Kamar uwar da ta kawo Aya duniya haka ta dinga jin zafin su. Yanzu kuma da ta gansu suna ta barin jiki da jiki, barin baki da jiki gurin gaishe ta, da ƙyar ta iya daurewa ta amsa, fuska babu annuri kamar zuwanta na farko. Bayan sun gaisa Aya ta gaishe da Inna Asma'u ta amsa da kulawa tana faɗin, "Aya, haka Abuja nan ta karɓe ki? Ke kam dama can kika yi komawarki da zama, wallahi kin yi kyau, kin yi shar da ke, masha Allah." Mam da bata ga alamar Iya a gidan ba ne ta ce, "Yar uwa, ina Iya ne? Ba ta nan ne?" Inna Asma'u ta ce, "Eh wallahi ta fita babu jimawa, ta je gidan ƙawarta ta sallah, amma bari sai a sa yaro ya je ya kira ta." Mam ta ce, "Alright." Jibril ne ya shigo da ƙwarya a hannunsa da leda yana faɗin, "Inna gashi, in ji Baba Wada." Inna Asma'u ta tashi da sauri tana faɗin, "To me muka samu?" Ya ce, "Ba fa naki ba ne, baƙi ya ce a damawa." Inna Asma'u ta ce, "To albarkacin kaza kuma ai ƙadangare kan sha ruwan kasko." Gaishe da Mama yayi ta amsa masa sai ya wuce ya shiga ɗakin innarsa. Bai jima ba ya fito da jakarsa ta kayan ƙwallo. Inna Asma'u ta ce, "To za a tafi sana'ar ne?" Ya ce, "I inna, a taya mu da addu'a." Ta ce, "Allah ya tsare ya bada sa'a. Daga nan dan Allah ka leƙa gidan ta sallah ka ce Iya ta zo, ta yi baƙi daga Abuja." Ya amsa tare da sa kai ya bar gidan. Ɗakin na Asma'u ta shiga. Ta dama masu farar sannan ta fito ta kawo masu. Mom sai san take mata, ita kuma ta yi murmushi. Ba a jima da fitar Jibrin ba sai ga sallamar Iya ita da aminiyarta ta sallah da ta rakito wai ta zo su je ta ga hamshakiyar matar da Bukar ya aura. Kafin su ƙaraso, Inna Asma'u ta kawo tabarma ta shimfiɗa masu tana yi musu sannu da zuwa. Suka amsa suna zaunawa, Iya sai fara'a take yi. Respectively Mom ta gaishe ta tare da ƙawarta ta sallah suka amsa suna mata fara'ar ba don Allah ba. A hankali Aya na jikin Mom ta gaishe da Iya, idanunta na tara ƙwalla.
Mitsi-mitsi Iya ta da ido tana ƙare mata kallo kafin ta ce, "Waye wannan ɗin kuma?" Jikinta a mugun sanyaye, Aya ta yi ƙasa da kai ta ƙi cewa komai. Amma sosai zuciyarta yake a kare. Ita kam abin da Iya take mata yana cizon ranta, sai dai kawai ta bawa kanta haƙuri. Dan Iyami tana yawan gaya mata wata rana sai labari. Komai zai wuce tamkar ba a yi ba. Mom ce ta daure tana murmushi ta ce, "Haba Iya, yanzu baki gane ta ba? Ayatullah ce fa, jikar ki 'yar wajen Bukar." Iya ta ce, "Au, to to, na ji, yanzu kuke tafe?" Mom ta ce, "I, ai da yake ba mu taho da wuri ba, shi yasa tafiyar ta mana yamma." Iya ta ce, "Allah sarki, to sannun ku da zuwa. Kun zo lafiya, ya hanya?" Mom ta amsa, "Alhamdulillah, hanya babu kyau." Hira suka ɗan yi da Mom har suka sha furar da Inna Asma'u ta dama masu. Ganin dai duk gidan ita ce mai tsafta. Sannan Mom ta ce, "Iya, za mu ƙarasa can hayi." Ba ƙaramin kawaici Iya ce ba wajen ƙin tambayar dukiyar da aka ce Aya ta je karɓowa. Alkhairi Mom ta yi masu kamar waccan zuwa, sannan suka fito gidan. Tana jin sanda Aya ta sauke wani wawan ajiyar zuciya. Wani irin tausayinta ya sake kama Mom. A ce yarinya da gidan kakanninta, danginta, amma sam ba ta sakewa idan tana cikin su. Wani irin ƙiyayya ne wannan haka suke gwada mata? A bakin layi suka gamu da su Baba Wada da ƙannensa suka gaisa. Baba Wada na tambayar ta ba dai har sun fito ba. Ta ce, "Za mu ƙarasa hayi ne gidan Iyami." Ya ce, "To babu laifi, a sauka lafiya." Alheri su ma ta yi masu kafin suka wuce motar direbas ɗin suna ja suka nausa zuwa hayi. Iyami. Ta masu.